Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Wadda ba sa haihuwa, iyaye maza, aka ce an samu low sperm count ko zero sperm count, iya ɓargon ƙaurin raƙumi nan gurinsa, kashin kafar raƙumi, a fasa a ɗebi wannan man na ciki, a narka shi, a zuba da zuma in mutum yana shan zuma, in babu ya san yadda zai ko ɗibansa ya dinga yi ina sha, to zai zaman masa da new sperm cell a jikinsa, zai zumo yana haihuwa da izinin Allah. Wannan wata gwanintar Ubangiji ce da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu labari a cikin littafinsa, yake cewa afala yanzuruna ila al-ibil kaifa khuliqat. Duk jikin raƙumi magani ne. Akan iya curing ɗin hepatitis A, hepatitis B, C, D, E, F, G da hantar raƙumi. Ina yawan ba da irin wannan karatun. Hepatitis, silent killer, silent killer, wata ƙwayar cuta da take kisan mummuke. Ana iya samun hantar raƙumi a dinga miya da ita ana ci, to ana iya samun magani wanda ke curing ɗin hepatitis B, inflammation in the liver. Gashi nan a jikin raƙumi Allah subhanahu wa ta'ala ya bayar. Ƙashin raƙumi da za ka ɗebe shi, ka same shi, ka ƙone shi, kai fodarsa ka niƙa, mutumin da ya samu epilepsy, faɗuwa da ake ta farfaɗiya, a samu zuma a haɗa ko a dinga zubawa a nono ana bashi yana sha, da izinin Allah zai daina faɗuwa. A jikin raƙumi Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wannan abu.